A ci gaba da tallafi da take a jihar Adamawa, tsohuwar sanatan Adamawa ta Tsakiya kuma 'yar takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC wadda ya gudana a shekara ta 2023, wadda har yanzu ake kotu, Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani ta raba kayayyaki kamar su firiza wanda ya kai aƙalla 156, injin bada ruwa, keken ɗinki, taki a ƙananan hukumomi. Aƙalla dai sama da mutum 4,036 ne suka ci moriyar wannan tallafi. Wasu mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu.
Abin da matan nan take bayarwa, ba ta taba zuwa ta tsaya ido da ido ta gan kowa ba. Abin da take gani a bidiyo, tana ji a labari, ana gaya mata wani da wani nan, shine kuke gani yake faruwa kullum. Idan ka bi mutum, ka bi shi da zuciya ɗaya, kar ka yi gefe-gefe.
Binani mai gaskiya ce, Binani mai tausayi ce, Binani mai son marayu ne. Don haka ina tare da Binani bisa dare. Ba so ɗaya ba, Binani tana empowerment, tana empowerment, tana kan empowerment, ba gwamnati take ciki ba. Daga yau sai mu fara kiran sunan gwamnati Binani. Don ta yi an gani, tana kan yi ana gani.
Abin da ya sa muke bin ita Her Excellency Aishatu Ɗahiru Binani shine ta san muhimmancin ɗan adam, ta san muhimmancin talaka, ta san darajar talaka, ta san kuma menene amfanin gwamnati. Da ba ta san amfanin gwamnati ba, da wannan abun da take raba wannan da ba za ta raba ba.
Hausawa dai na cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. To koya al'ummar suka ji da wannan tallafi?
To wannan mata sai dai mu gode wa Allah, kuma mu gode mata, mu kare mata addu'a, Allah ya bata ƙarfi, Allah ya kare mata buɗi.
Mi yetti Allah, mi yetti Allah, mi yetti Binani. Allah hokku mo jamu be juutal balɗe.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Shu'aibu Dalla Dalla daga Yola, Adamawa a tarayyar Najeriya.